Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu, wato Hausa Connect. A wannan bidiyon mun kawo muku kaɗan daga cikin jaruman Kannywood mata waɗanda tauraruwarsu take haskawa cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024, inda za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farkon wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect, ku daure ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ku manta ku taɓa alaman liking a wannan bidiyo namu, mun gode. Da farko dai, masana'antar Kannywood masana'anta ce da ta shahara a faɗin Afirka, inda a cikin wannan masana'antar muna da jarumai daban-daban cikin mata da maza, inda za ku ga wasu jaruman ba ma 'yan Najeriya ba ne ba, sun zo daga wasu ƙasashen Afirka ne. Amma hakan baya hana su taka rawar gani cikin masana'antar ta Kannywood, inda har ma su zo su fi wasu 'yan ƙasar tamu shahara cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Hakan ya sa yanzu za mu nuna muku shahararrun cikin nasu. Don haka yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Jaruma ta farko da za mu fara da ita cikin jerin jaruman ita ce wato jaruma Hadiza Gabon. Hadiza Gabon fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood, inda ita haifaffiyar ƙasar Gabon ce, kuma ita ma za a iya cewa ta shafe shekaru da dama ana damawa da ita a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda jaruma Hadiza Gabon tana da wato ainihin shekaru 34 cif-cif, inda an haife ta a ranar 24 ga watan Yuli a shekarar 1989 a ƙasar Gabon, kuma a garin da ake kira Libreville. Jaruma Hadiza Gabon jaruma ce wadda ita ma tana taka rawar gani a cikin fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci da ake yi a kudancin Najeriya, wanda ake kiransa da suna Nollywood. Inda a can kudancin ƙasar ta yayi fina-finai irin su Lagos Real Fake Life. A nan kuma Kannywood ta yi irin su Hauwa Kulu, Basaja, Basaja Gidan Yari, Mijin Biza, Auren Manga, Gidan Badamasi da dai sauran fina-finan da ba za a rasa ba, wanda jaruma Hadiza Gabon ɗin ta yi. Inda a yanzu za a iya cewa jaruma Hadiza Gabon ta mayar da hankalinta akan shirinta da take yi mai suna Gabon's Room Talks Show. Inda a kwanakin baya ta gayyato wani jarumi kuma ya yi mata wani tambaya kan cewa mai yasa yanzu ta daina fitowa cikin fina-finai. Jarumar ta ce ita kuɗin da producers ɗin za su biya ta ba za ta amince ba, domin kuwa a yanzu ba za ta iya amsar ƙasa da naira miliyan 1 domin ta fito a fim ba. Inda mutane suke ganin rashin kyautatawarta, domin kuwa farkon zuwanta masana'antar ta Kannywood, ko nawa aka bata amsa take yi ta yi godiya, amma yanzu ta ga tauraruwarta ta haska kuma ana damawa da ita a cikin masana'antar. Hakan yasa take yanke ka'idar abun da take so a biya ta kafin ta fito a fim. To dai ita ma jarumar Hadiza Gabon za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da tauraruwarsu take haskawa a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Yanzu za mu tafi kan jaruma ta gaba, wato jaruma ta biyu. Maryam Yahaya fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood mai ƙananan shekaru, wadda ta yi shahara a da wasu da suka jima a wannan masana'antar ba su samu wannan shahara ba. Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin waɗanda daga shigowarsu masana'antar ta Kannywood ba tare da ɓata lokaci ba suka samu shahara da kuma ɗaukaka, inda ita ma jarumar a yanzu haka tana da shekaru 25 kuma haifaffiyar jihar Kano ce. Inda Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jaruman da suka shahara a yanzu a cikin masana'antar ta Kannywood, duk da takan kwana biyu ba a ganta a cikin fina-finan na masana'antar ta Kannywood ba. Ma'ana ko irin wannan series ɗin da ake yi, za a iya cewa ba a ganin jaruma Maryam Yahaya, inda za a iya cewa kamar ta ja baya ko kuma a ce yanayin kasuwancinta ya sa ta fi mayar da hankali a can. Ba a ganin ta cikin fina-finan, hakan ya nuna jarumar ita ma ta samu kuɗi sosai. Jarumar ta yi fina-finai irin su Mijin Yarinya, wanda wannan fim ɗin kusan shine ya ɗaga darajarta a kasanta.
Aka santa ƙwarai da gaske, ta yi shura kuma ta shahara. Sannan akwai wani fim mai suna Mansur, wanda na furodusa Abubakar Mai Shadda ne, kuma fim ɗin ya samu haɗin gwiwar jarumi irin su Ali Nuhu, Umar M. Sharif, Maryam Yahaya, Abdul M. Sharif da dai sauransu. Inda tabbas wannan fim shi ma ya kuma ɗaga darajar tata, ya kuma so ta samu ɗaukaka. Sannan ta zo ta yi fim irin su Mujadala, Gidan Kashe Ahu, Zamani Goma, Sarina da dai sauransu. Maryam Yahaya ta samu nasara, ta yi zarra fitowa a cikin waɗansu fina-finan da dama, inda ita ma dai jarumar tana matuƙar samun tallace-tallace kuma ambasado ce a kamfanoni da dama a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Inda shaharar da ta yi ne yasa take samun wannan tallace-tallace. To ita ma dai jarumar Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda suka shahara, kuma tauraruwarsu har yanzu take haskawa a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Sai jaruma ta gaba, wato jaruma ta uku. Nafisat Abdullahi, asalin sunanta shine Nafisat Abdulrahman Abdullahi, amma an fi saninta da Nafisat Abdullahi ko kuma Nafisat Sai Wata Rana. An haife ta a ranar 23 ga watan Januwari a shekarar 1991. Nafisat Abdullahi jaruma ce wadda ta shahara a fina-finai kamar irin su Sai Wata Rana, inda kusan tana ɗaya daga cikin jaruman da producers suke matuƙar jin daɗin aiki da ita, duba da yanayin yadda idan aka sa ta aiki, wato za ta baka abin da kake buƙata a cikin fina-finanka. Sannan kuma tana da tarin masoya, inda ta taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin shirin fim ɗin Labarina. Domin kuwa mabiyanta da yawa ba su so ta fita a cikin wannan shirin na Labarina ba. Jaruma Nafisat Abdullahi ta karɓi award kamar irin su Afro Hollywood Award da kuma Best Actress a shekarar 2017 da kuma MTN Award a shekarar 2016. Haka kuma ta yi fina-finai kamar irin su Sai Wata Rana, Kalamu Wahid, Ya Daga Allah, inda wannan fina-finan Ya Daga Allah fim ne waɗanda suka shahara ƙwarai da gaske, inda a ɓangaren Nollywood kuma ta yi fina-finai kamar irin su Blood and Henna, sannan dai da dai sauransu. Jaruma Nafisat Abdullahi dai ita ma tana ɗaya daga cikin shahararru kuma fitattun jaruman masana'antar Kannywood mata waɗanda har yanzu tauraruwarsu take haskawa a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta gaba, wato jaruma ta huɗu. Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood, haifaffiyar jihar Kaduna. Inda a yanzu za a iya cewa Rahama Sadau tana matuƙar jan zaranta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Inda kusan yanzu tana tashi, kowa ya san yanzu tana tashi a Kannywood, kuma sannan tana tashi a Nollywood, inda kusan a kwanakin nan ana ta ganin maganganu akan Rahama Sadau, domin kusan kowace shekara idan ta zo ana ganin Rahama Sadau ƙara samun ɗaukaka take da kuma mabiya, inda kusan Rahama Sadau ita ce jarumar da tafi kowace jaruma da jarumi wato mabiya a shafukan sada zumunta na Instagram, inda take da mabiya sama da miliyan 3. Haka kuma jarumar dai ta yi fina-finai a masana'antar Nollywood, wato fina-finan Turanci na kudancin Najeriya da kuma fina-finan wato Kannywood, inda a cikin fina-finan da ta yi wanda suke tashe akwai wani mai suna Postcard, inda za mu iya cewa an yi shi cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024, inda fim ɗin ne wanda aka yi haɗaka da jaruman India da kuma jaruman Najeriya. Sannan akwai fim ɗin da ta yi mai suna Rariya, wato a Kannywood, da kuma wani fim mai suna Mati a Zazzau, inda shi ne fim ɗin da fim ɗin Hausa na farko da ya fara shiga Netflix, da kuma sauran irin su A Lot Like Love, Up North, Almajiri da dai sauransu. To ita ma dai bincike ya tabbatar mana da cewa tana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka shahara a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024, kuma har yanzu tauraruwar jarumar bata daina haskawa ba. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa jaruma ta gaba. Aisha Humaira ita ce jaruma ta gaba.
Aisha Humaira dai cikakken sunanta shine Aisha Ahmed Idris, wadda shekarunta suka kama 30 cif cif. Sakamakon an haife ta ne a ranar 26 ga watan Mayu a shekarar 1994 a jihar Borno. Amma sai dai a wani fannin ana cewa a jihar Gombe aka haife ta. Sai dai gaskiya mu a iya bincikenmu mun gani cewa a jihar Borno aka haife ta. Kasancewar duk inda za a yi fira da ita ta faɗi garin da aka haife ta, sai dai ta faɗi jihar ta Borno. Jaruma Aisha Humaira dai yanzu tana zaune a garin Kano ne, kuma ta bayyana cewa a garin Kano ta yi firamare da sakandare. Haka kuma a nan ta girma, don haka yanzu za mu iya kiranta da 'yar Kano kamar yadda ita ma ta faɗa a kwanakin baya. To jaruma Aisha Humaira dai fitacciyar jaruma ce a Kannywood wacce ta shahara ƙwarai da gaske a cikin fina-finan masana'antar ta Kannywood, inda a yanzu an fi ganinta da wata wato fitaccen mawaƙin siyasar nan kuma biloniya mai suna Dauda Kahutu Rarara, inda mutane ke ganin shine ya haska tauraruwar jarumar har ta kai ga an santa sosai a masana'antar ta Kannywood. To ita ma dai jaruma Aisha Humaira tana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar ta Kannywood waɗanda tauraruwarsu take haskawa har yanzu, wato a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Inda yanzu za mu tafi kai tsaye kan jaruma ta gaba. Jaruma ta gaba wato ita ce Zara Diamond. Zara Diamond fitacciyar jaruma ce a masana'antar fim ta Kannywood, wadda ita ma ta yi fina-finai da dama, kuma yanzu ne tauraruwar jarumar take haskawa, inda take fitowa a fina-finai masu dogon zango ko kuma in ce a Hausa series. A yanzu haka tana fitowa a wani shirin fim mai dogon zango wanda ake kira da Labari Na, inda a cikin wannan fim ta fito a likita, sannan kuma jarumar tana taka muhimmiyar rawa da nuna bajintarta. Haka kuma tana fitowa a fina-finai da dama, kuma tana fitowa a waƙoƙi daban-daban, inda hakan ya zama shine silar ɗaukakar jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausan ta Kannywood. Inda hakan ya nuna mana cewa a gaskiyar magana a yanzu a wannan shekara da muke ciki, za mu iya cewa babu wata jaruma wacce tauraruwar tata ta fito take haskawa sosai kamar yadda ta jaruma Zara Diamond take haskawa. To bincike ya tabbatar mana jaruma Zara Diamond tana ɗaya daga cikin matan Kannywood wanda tauraruwarsu take haskawa a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. To duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sannan za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Za kuma ku iya danna subscribing da kuma liking. Sai mun haɗu da ku a wani bidiyon namu na gaba domin ganin yadda za ta kasance. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Connect. Bisalam.